Ke baki da tarbiyya ne? Ni da gidana sai ki tsaya min ƙiƙam. Kin ga, ke, ni ban ɗauke ki aiki ba, uwarki na ɗauka aiki. Idan kin ga ma mai gidana na cikin gidan nan, ba na son zirya ziryan nan da kike. Dan aka ki fitar min daga kicin, ki kirawo tsohuwar taki ta zo ta yi min aiki na. Uwar ina kwana? A'a, ina wuni? Dole malama fita. Muguwa karuwa. Sai ta ga mai gidana na nan ta zirga zirga munafuka, sannan ya ce ya zo ɗaukar ruwa ya barkice.
Dan Allah dan Annabi baba kai haƙuri. Wallahi ba zan iya ba. Cire wannan mummunan ƙudurin da ke zuciyarka. Dan girman Allah baba ka bari, wallahi ba zan iya abin da kake son na aikata ba.
Haba Sadiya, haba Sadiya, in ban yi taimaka min ba, in ban samu abin da nake so ba, zan iya mutuwa ba. Zan iya mutuwa.
Na shiga uku. Allah kana gani na. Wallahi in baka fita ba zan iya maka ihu a cikin gidan nan, dan Allah ka fita.
Ki taimake ni. Zan fita amma don Allah ki taimaka min. Zan iya mutuwa na gaya miki. Zan iya mutuwa. To shikenan zan fita, zan fita. Amma ki je ki nazari ki gani. Kin ji?
Ni kawai ka fita.
Ina so. To na ga kowa ya fito kuma ina wannan take? Sadiya.
Ina ruwanka da tambayar wata Sadiya? Me ina ruwanka da ita? Me naka a kanta?
Ya ba zan tambaye ta ba. Al'adar mu ce kullum da safe haka kowa ma ba sai an kira shi ba ake hallara a karya gaba. To me laifi a ciki? Muna nan ai muna ta jira.
Ina kwana baba?
Lafiya lau Sadiya. Ina kika shiga ana ta neman ki, kowa ya hallara ga ƴan uwanki da kowa ga iyayenki duk mun hallara za mu karya. Me kike yi a ɗakin?
Babu komai, kawai ina zaune a cikin.
Ah to ai ki riƙa fitowa da wuri ba sai an kira ki ba.
Umma ina kwana?
Da ban kwana ba kya ganni? Munafuka, kin shige ɗaki kin je kin makale zan a ci an takura miki.
Haba Rakiya, me yasa ki haka ne Rakiya?
To in ban kwana ba ta ganni a nan a zaune?
To ya yarinya za ki riƙa gwasale ta a gaban ƴan uwanta? Da yarinya nan ta kowane tsuntsu fa kukan gidansa yake, tarbiyya ce wannan ai. An ga babba a gaishe shi. Ai babba ko ɗan iska ne ka gaishe shi. Mari mutumin kirki ko? Yawwa, yanzu abin da ya kamata ku yi mana a ɗauko kayan shayi a kawo. Tashi wanke maki biki kina kallo.
To ku ɗauko dai babban kofi, kusan ni ƙarami ba zai ishe ni ba.
A dama ke sai baranka ce ai. Ake babban ɗiba ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya mana shiru. Ba za ki ga Allah da Annabi. Bayan ba ki aiki da Allah da Annabi. Barau ne banza Barau ne. Dalla fito. Fito. To.
Fito mana, ana magana kina sabi.
Malam, dan Allah dan Annabi ka taimaka min. Ka taimaka min dan Allah. Wallahi Sadiya ba ɓarauniya ba ce. Sharri aka yi mata malam, ka taimaka.
Wani in sharri za a yi mata kuma a ɗaure ta a police station? Ba sai da na gaya muku ba ku fita harkan masu kuɗi kuka ƙi? Kuma yanzu kiyaye wurin mu wani zance? Ha?
To yanzu malam ya kake so in yi? Sadiya ita kaɗai nake da ita. Ba ni da kowa ta duniyar nan ba ita ba.
Ita kaɗai Allah ya bani. Malam, in dai ba so kake su halaka min da ita ba.
Ya ko kike so in yi? Ni ma ban san yadda zaki ba. Yanda kuka yi haka za ku yi. Saboda haka ni lokacin da na ce kar ku yi aikin nan a gidan masu kuɗin nan kuka yi. Ni kuma zai na zan iya wani rigima da masu kuɗi? Ba zan iya ba.
A Hajiya, ki kwantar da hankalinki, ki yi haƙuri. In Allah ya yarda za ta fito da sarƙas. Saboda za mu yi mata horo mai tsanani. Duk inda ta kai ta sai ta fito da ita.
Dibe ki. Dibi. Dibi yanda kika mai da rayuwarki, Sadiya. Yanzu kin yi daidai kenan. Duk kin fita daga ayyacinki, kin yi wani iri. Haba Sadiya. Na yadda da ke, na baki amana. Ina ganin girman ki, gashi ke a ƙarƙashi na kike, amma girman ki nake gani. Amma irin wannan halin ai bai dace ba. Kin ɓata wayanki, kin ɓata sunanki. Ga ki kamar Sala, ashe gwaggwarman munafuka muguwa ce ke. Kin ga, idan baki fitan min da sarƙa na ba, ban ga sarƙa na da ido na ba, kina nan in zaki shekara 10 a nan kina nan. DPO, kada ka sake ka cika ta. A ci gaba da hukunta ta har sai ta fitan min da sarƙa na. Dan ba zan yafe ba.
Ai an gama, Hajiya.
Wallahi ban ɗaukar miki sarƙa ba. Ni ba ɓarauniya ba ce.
Kai DPO, kuna dukanta kuwa wannan baki ca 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 haka? Ai ba kamar yanzu bai kamata a ce ta yi magana ma ba kwata kwata. Ai kin fidda min da sarƙa ta, mala'ika. Muguwa, barauniya. DPO, ku yi aikin ku. Ba zan yafe ba fa.
To, kar ki damu Hajiya, in Allah da za ta fito da ita. Duk inda ta kai ta za ta fito da ita. Kai, ku mai da ita.
Mutum sai ta nuna shi na Allah ne.
Wallahi.
Amma an gaya miki zuciya babu alheri, zuciya ba ƙiƙirin. Ai duk asirce asircen da ake yi, duk wani abu da yake ɓoye, wallahi duk asirin sai ya tono, har asirin da aka yi mahaifinku ma duk sai mun gano, insha Allah.
Wallahi Allah Umma, yanzu bani da wani buri illa in ga an yanke wa wannan barauniyar yarinyar.
Kwantar da hankali, ai iyanan ɗin nan duk sai an datse mata. Ai hukunci ne sai an mata.
Aikin banza, aikin wofi kawai.
Ki yi haƙuri, Sadiya. Duk tsanani yana tare da sauƙi. Ki wala Allah komai.
Haba Umma. Sai yaushe zan ga haske a cikin rayuwata? Sai yaushe zan daina shiga masifin da nake shiga? Daga wannan masifar sai wannan, Umma, na gaji da wannan rayuwar.
Kul. Kar ki kuskura ki yi sabo. Wallahi ina tare da ke, Sadiya. Na san ke ba barauniya ba ce ba. Wallahi na sani sharri suka yi miki. Ba ke kika ɗaukar masa sarƙa ba. Ki haƙuri.
Hajiya. Lokaci yayi, a tashi a fita.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Hello? Bari in kira, bari in kira, na yi baƙuwa, bari in gama. Yawwa.
Hajiya, dan girman Allah, dan Allah Hajiya ki rufa min asiri ki taimake ni. Wallahi za su kashe min ya. Sadiya ba barauniya ba ce Hajiya, ke ma kin san ba ita ta ɗaukan miki sarƙa ba. Dan Allah ki haƙuri Hajiya.
Uwar Sadiya, uwar Sadiya le. To Sadiya ɓarauniya ce. Yarinya ta yi sata, Maimakon a haɗa baki a yi mata faɗa, sai ki zo nan kina min magiya, to tashi. Na ce ki tashi.
Hajiya, dan Allah ki taimake ni, ki yi haƙuri.
Su kashe ta, ni na aife ta, ta mutu. Ɓarawo me ake mishi ba kashe shi ake ba, ta mutu. Tashi.
Dan Allah Hajiya ki rufa min asiri.
Tashi. Tashi. Me gadi! Kai me gadi! Dalla zo ka fitar min da wannan mahaukaciyar. Barayi, uwa barauniya, ƴa barauniya, jika barauniya, kaka barauniya, babansa barawo, wannan wani irin bala'i. Ah, ni na ga asara a gidan nan yau.
Salamu alaikum.
Wannan wani irin wulakanci ne saboda Allah? Wani irin wulakanci ne wannan? An mai mun da gida sai ka ce kasuwa. A shiga sanda aka ga dama, a fita sanda aka ga dama. Ni na ce ki aika yarinya ta sata? Da zaki riƙa shigan mun gida lokacin da kike dama, kina fita lokacin da kike dama, ba sai ki je can ku ƙara take da ita ba.
Malam, Sadiya kake kira barauniya yau da bakinka? Da bakinka malam kake kiran Sadiya barauniya?
To da bambanci ne? Na ce da bambanci ne? Sai ki je ki tare kamar yadda in an kai mutum asibiti ake zuwa a jinyarsa, sai ki je police station ku tare a can ki riƙa kula da ita, ba dai nan gidan ba.
Amma ban tabbatar da baka ƙaunar mu ba. Sai yanzu.
To ki ɗora da daga yanzu akan wannan. In kuma baki ji abin da na gaya miki ba ranki zai ɓaci, sai dai ki bar min gidan. Ehe.
Malam da can baka juya mana baya ba, sai da ka ga masifa ta hau kanmu, sannan za ka juya mana ba.
Ke, ni fa na gaya miki, in kin ji abin da na gaya miki kenan, in kuma baki ji ba to ki je ki ta tayi.
Sadiya fa yarka ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu malam.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Sannu da zuwa.
Allah jikin naka.
Da sauƙi.
Ya yi ƙara ji?
Da sauƙi.
Allah ya sauƙi. Ya baka lafiya.
Malam Haruna. Na yi nadama. Na yi watsi da dama. Sanda yake da hali. Da ya kamata a ce na kyautata mai uwana. Ban yi haka. Sai na guje su. Yanzu, ko da ta Allah za ta kasance. Ga amanan iyalina.
Matata da ‘yata.
Haba malam, wace irin magana ce wannan kake mai kama da wasiya? Ai cuta bata san inda rai yake ba, malam. Yanzu idan ka mutu malam, ina za mu sa kanmu? Ina za mu je?
Allah baya jarabtar bawansa face zai gwada imaninsa.
To, a Malam Bello, ba komai. Wannan amana da ka danƙa min, Allah ya da zan riƙe maka ita tsakani da Allah, insha Allah. Kuma dai fatan mu dai Allah ya taka shi kafaɗinka, Allah ya baka lafiya.
Ni yanzu malama san kowace hali inda take ciki ba. Ko haƙƙinta ba. Ya isa ya jefa cikin wannan halin da yake ciki.
Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Abin da ya riga ya wuce, ai ya riga ya wuce. Ka yi haƙuri. Allah ya baka lafiya. Insha Allah. Za a yi ƙoƙari in Allah ya yarda.
Allah ya
Na'am.
Ko da ta Allah za ta kuma kasance ‘yata Sadiya.
Eh.
Ka zana ta da ‘yan uwana.
Ba komai. Sannu. Sannu.
Saboda kada ta wahala.
Shikenan, in Allah ya yarda. Kar ka damu, insha Allah za a haɗa ta da su.
Ki yi haƙuri Sadiya. Duk mai rai mamaci ne. Addu'a ce kawai tsakaninki da mahaifinki, ba kuka ba. Ki yi haƙuri kin ji? Allah ya ji ƙanshi.
Bilkisu, ki yi haƙuri, ki daina wannan kukan. Wannan koke-koken ba shi zai sa ida ba. Abin da yake buƙata kawai addu'a. Allah ya ji kansa.
Ni ma malam tun ɗazu nake ta rarrashin ta akan ta yi shiru. Addu'a kawai ya kamata ku yi masa. Kuma kin ga kukan nan da ke ƙara tunzura Sadiya akan ta yi ita ma. Kuma ke ya kamata ki ƙarfafa mata gwiwa akan ta yi haƙuri.
Ai dole ne in yi kuka. Duk mutumin da ya tsinci kansa a cikin halin da nake ciki yanzu, abin da ya fi kuka ma sai ya yi.
Ki yi haƙuri Bilkisu.
Yanzu ina zan sa kaina? Ta yaya zan iya tarbar rayuwa, sabuwar rayuwa da zan shiga ciki yanzu? Ba ni da uwa, ba ni da uba. Malam har ya mutu ban san kowa na shi ba. Yanzu dan Allah yaya zan yi? Ai dole ne in yi.
To, bari za mu ɗan duba nan da wani ɗan lokaci mu ga 'yar sana'ar da ya kamata a ba ku ku yi. Tunda ku biyu ne ma abin zai zo da sauƙi insha Allah. Ku yi haƙuri. Allah ya rufa asiri. Allah ya ji kansa shi kuma.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yau sannu.
Yawwa, sannu da zuwa.
Yawwa. Ina wuni?
Lafiya.
Ina gajiya.
Ina gajiya.
Ya ƙarin haƙuri kuma.
Alhamdulillah.
Masha Allah. Dama na niyya zan zo ne kwanaki, to kuma sai na ji samu labarin ai mai gidan Allah ya ma rasuwa.
Ban gane ka ba.
Eh, gaskiya ba ki gane na ba. Ni ne mai gidan nan.
Me wannan gidan?
Eh, nan gidan da kuke ciki. Ke ba ki san na ba, mai gidan amma shi ya sani. To dama tsawon shekara 3 kenan ba a biya ni kuɗin gidana ba. To na niyyar zan zo sai na ji an ce ai Allah ya ma rasuwa. To shi yasa sai na haƙura, to shine yanzu na zo magana.
Malam, dan girman Allah ka rufa mana asiri. Ka rufa mana asiri yanda Allah ya rufa maka. Akwai wani ɗan uwana zan je in same shi in masa magana. Insha Allah komai zai zo da sauƙi. Eh.
Shikenan, ba komai. Amma alfarmar da zan iya muku ita ce guda ɗaya. Nan da sati 2 a samu kuɗi na a bani. In ba a bani ba, to za ku tattara ina ku ina ku ku bar min gidana. Shine alfarmar da zan iya muku.
Shikenan, insha Allah ma ba wani abu. Allah ya yarda.
Na gaya muku.
To, na gode. To, Allah kiyaye. To, ka ji yadda muka yi da shi malam. Shine na ce bari in zo sai in gaya maka.
Gaskiya ne, kuma haka ne, gidan Malam Bello ba gidansa ba ne, gidan haya ne, kamar yadda shi ya gaya miki. Ya ba su notice na shekara 3, to kuma ɗaga musu ƙafa saboda halin da suke ciki na rashi ga kuma rashin lafiyarsa. Wannan shi ne kawai. Amma ba komai, zan san yadda za a yi nan da wani ɗan lokaci kaɗan. Kar ki damu, ni yanzu zan koma shago. Ga wannan ki riƙe. Zan koma shago.
Na gode.
Eh, garin ne ya ɗan ci wuta. Ba ku
Allah ya saka da alkhairi. Sannu Sadiya.
Umma, ba ki samu komai ba ko?
Wallahi Sadiya, yanda na fita haka na dawo. Babu abin da na samu. Ba abin da na samu, Sadiya. Sannu.
Ni wallahi Umma, abin da ke damuna ta ma yanzu yunwa. Saboda yunwa har zazzaɓi mai tsanani ya kama ni.
Yunwa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadiya, sannu.
To Umma, me yasa baki je gidan Baba Haruna ba?
Sadiya kenan. Wannan baban naki bayi da niyyar ya taimaka mana. Zuwa na huɗu gidansa, kullum idan na je sai a ce mun baya nan. Kuma har matarsa sai da na gaya mata ma. Na ce ga halin da muke ciki, kwana 2 ba mu ci abinci a gidan nan ba, mu ɗora tukunya ba. Amma matar nan sai ta ce da ni ai su ma haka. Kuma zuwa na na ƙarshe a gaban idona ta sauke tukunya abinci. Amma ta ɗan bani wanda ɗan sa a bakina na salati ma. Wallahi bata bani ba matan nan. Sai dai mu nema wurin Allah ya bamu. Ba zai taimaka mana ba.
Komai Umma, ki haƙuri. Kowane tsanani yana da ƙarshe. Insha Allahu Allah zai kawo mana mafita.
Amin Sadiya, Allah ya yanke mana. Allah ya yanke mana wannan wahalar da muke ciki. Sannu Sadiya. Kai, yauwa, dan Allah, dan annabi, ina za ka je da wannan abincin?
Aike na ga daga gida.
Dan Allah ka taimaka min, wallahi ‘yata ce bata ci komai ba, kamar za ta mutu na baro ta a gida, dan Allah ka taimaka min. Ka ban ko yaya ne in bata. Yauwa. Na gode, na gode kaji? Na gode.
Ci Sadiya. Ci. Sannu.
Umma, ke ma ki ci.
Ki ci, ni na ƙoshi.
Umma, ba zan ci ba idan ba ki ci ba. Na san ke ma ba ki ci komai ba.
To zan ci. Zan ci to ungo wannan ni ma zan ci. Ungo. Ci. Haɗiye. Sannu. Sannu. Sannu.
Umma, wai mun ba mu da ƴan uwa ne?
Muna da su mana.
To, Umma, me yasa ba za mu koma gurin su ba mu huta da wannan bakar rayuwar da muke sa kanmu? Ai gwara mu koma gurin su da wannan wahalar da muke sha.
Sadiya kenan. Yanzu Sadiya, lokaci ya riga ya canza, zamani ya canza. Yanzu idan baki da shi, idan kika je kika raba a jikin ɗan uwanki, ana ganin kama mutum ya san cewa ka zo ne ka zama mashi matsala. Saboda haka ni ina ganin cewa gara mu haƙura mu fuskanci wani abun kuma daban. Mu yi ƙoƙari mu samu wa kanmu mafita, mu riƙa yin wa'insu abubuwan. Amma kin ga magana ka je ka raɓi ɗan uwa yanzu, Sadiya, bai taso ba. Ni shawarar da na yanke ma kawai in koma sana'ata ta da.
Wata sana'a kenan, Umma?
Aikatau mana. Riƙa zuwa ɗan wanke-wanke, 'yar shara, girka abinci sai riƙa yi. Muna samun rufin asiri. Sadiya.
Na'am.
Yau ne fa. Yau ne ranar da muka yi alkawari da mai gidan nan. Kuma wallahi Sadiya, babu abin da aka tanada wanda za a bashi.
Umma, ki kwantar da hankalinki. Insha Allah idan in Allah ya da ba zai tozarta mu ba a gidan nan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam. Amin alaikum salam. Sannu da zuwa. Sannu da zuwa.
Yawa sannu.
Ina kwana?
Lafiya lau. A gajiya. A na dawo ne akan maganar alƙawarinmu da muka yi da ke. Kin san dama mun yi da ke cewar sati 2 in yayi zan zo in karɓi kuɗi na.
Haka ne. To abin da yake faruwa wallahi shi ɗan uwan nawa na je na gaya masa. To kuɗin ne dai ba a ɗan samu an haɗa ba. Amma dan Allah ka yi haƙuri, ka ƙara yin haƙuri dan Allah. Ka ba mu kwana 2. Insha Allahu daga kwana 2n nan komai zai zama daidai.
To shikenan. Kwana 2.
Kwana 2n Allah ya yarda.
In ba a ban kuɗi na ba kwana 2 zan wulaƙanta ku, zan ci muku mutunci. Nan da kwana 2 na ga muku in ba ku ban kuɗi na ba sai na sa an fitar da kayan ku daga cikin gidan nan. Dan sile 5 ɗin ku ba ku ban ba lokacin da na gina gidan nan, na gaya muku.
Kai haƙuri, insha Allahu ma ba za a kai ga haka.
To wani yanzu Umma, dan Allah in muka tafi ina za mu je?
Sadiya, mu tafi ko ma ina ne gara mu tafi. Da dai mu zauna dai mutumin nan ya zo ya ci mana mutunci, gara mu tafi. Allah shi zai ba mu yanda za mu yi. Dan na tabbata Allah ba zai ban mu tagayyara ba.
To.
Nan daman dai ya ragargaje sa cire su zuba.
Yawwa. Yawwa, sannu.
Daman yanzu nake cewa ina za mu samu yaron da zai miƙa maka makullan.
To shikenan ma, ta fi sauƙi ma.
Gashi, mun gode.
Allah kiyaye. Aisha da kai da Umma, sauka lafiya. Bari in duba cikin gani ko kun haɗa min da wasu kayan nama.
Mai gida, yana ka zo ka zauna kuma ka yi tagumi, ko wani abin ne kuma yake damun ka?
Wallahi baiwa Allah nake tunani ita da ita halin da suke ciki. Kuma ina ta tsoron kada in zo fa in ci amanar da aka bani. Kin ga fa abin ba zai daɗi ba.
Eh to, ni ma gaskiya abin yana damuna. Yanzu wani mataki ka ga ya kamata ka ɗauka kan wannan abin?
To, shi nake tunanin zan ban san yadda suke da mai gidan nan nasu ba, kuma sannan in ba su da gurin zama ga kuma rashin abinci. Ni kuma gaskiya ba ni da ƙarfin da zan iya ɗaukar gida biyu, ba zan iya ba wallahi. Shi nake ta tunani.
To wai shi Malam Bello ba shi da ƴan uwa ne? Kaga da sai a ɗauke su a kai su wajen ƴan uwansa.
Yana da su, amma dai gaskiya ba sa kusa, kuma sannan shi ya gudu ya bar su a lokacin da suke da buƙatarsa. Saboda haka me shi ne abin da nake tunanin anya za su karɓe shi ko yanzu. Amma duk da haka zan je in samu su Bilkisun da ita da ita in ga halin da ya kamata in cire su daga ciki, in ga abin da zan iya yi a kai.
To, Allah ya kyauta.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Yau barka dai.
A barka.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Lafiya lau.
Alhamdulillah.
Madalla.
Lafiya dai na ga
A masu gidan nake sallama da su.
Ai ni ne mai gidan.
A na su Bilki da Sadiya fa.
A ai sun tashi. Yau kwanan su 3 ma kenan.
Ikon Allah. To, ka kuma ban sani ba. To da Allah ba a san inda suka koma ba?
Gaskiya ban da masaniya, ban san inda suka koma ba.
To na gode.
To shikenan.
Huta lafiya.
Shikenan.
Na gode.
Sai an jima.
Wa alaikum salamu. Sannu da zuwa, malam. Sannu da zuwa.
Yauwa. Wato gaskiya dai ba a dace ba. Na je na samu gidan a rufe tunda mai gidan nasu ya sallame su. To ban san inda suka nufa ba kuma ba wanda ya san inda suke.
Ko dai fushi ta ne sa bata zo mana nan ba.
To, oho mata, ita ta jiyo. Ni in banda ma amana take tsakanina da shi mahaifin yarinyar, ai da gaskiya ban je ba, saboda ina ma je ina zan same ta. To amma hakan da ta yi ma ni ta wutashe ni, kin ga ban san inda ta nufa ba ma, ballantana in ce ta ina zan fara.
To Allah sa haka shine mafi alkhairi.
Amin.
Amma ko malam fa Zainab za ta biya kuɗin makaranta, kakka manta, lokaci zai ƙure.
Ke Zainab, ya baki gaya min cewar za ki karɓi kuɗi ba, kuma kuɗin nan ajiye su ake ne?
To ai na gaya wa Umma ta faɗa maka.
Ai na gaya maka yanzu ma yau tuni ne maka ai.
Nawa ne kuɗin?
9,500.
Asu.
To an gode malam, gashi Zainab.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. A'a. Maraba.
Salamu alaikum. Salamu. Su waye? Ah, sannun ku da zuwa.
Yawwa.
Yawwa dai, sannu da zuwa. Lafiya.
Ina gajiya. Ya gida, ya kwana biyu?
Alhamdulillah.
Sana hajiya, ina Lafiya ƙalau.
Yawa, sannun ku. Yawwa. Dama 'yan aikin ne da kika umarta a kawo miki shine na kawo.
Wacce ce to 'yar aikin a cikin su?
Bismillah. Ayya sannu Alhaji, ina wuni?
Ina gajiya. Adalla. Lafiya la, ina gajiya. Adalla.
Wacce ce 'yar aikin?
Dama wannan ce mai aiki. Sunanta Bilkisu, ita kuma wannan sunanta Sadiya.
To, kika ce kuma zama za ta yi a nan?
Hajiya, dukansu ne za su zauna ai. Ita wannan da ta samu aiki za ta bar gidan nan.
A to saboda me?
A kin ga Sadiya ko?
Saki jikin kin gane kamar gidanku kika zo. Ba wata matsala. Za su zauna a nan. Duk abin da ya kamata za a insha Allah. Ba damu, kin ji?
An gode.
Sai na dawo.
Da alkhairi. A da lafiya. Hajiya Maryam, mun gode fa, Allah saka da alkhairi. Na ga kin saki baki. Lafiya?
A'a to, dole an saki baki. Yaushe za ta tafi?
Ita wannan in yanzu ta samu aiki za ta bar gidan nan. Ki kwantar da hankalinki, Hajiya Maryam. Ba komai ai. Mun gode, Allah saka da alkhairi. Ni zan koma. Mun gode.
Sadiya, anya kuwa zaman ki zai yiwu a gidan nan?
Me yasa kika ce haka, Umma?
A gaskiya yadda nake ganin take-taken mai gidan da kuma ita kanta matar gidan, gaskiya ban gamsu ba. Zuciyata ta neman ɗar akan haka. Dan ko da ba mu samu matsala ta ɓangaren iyalinsa ba, to za mu iya samun matsala ta ɓangarensa. Gaskiya. Saboda haka ni gaskiya na ɗan yi wata shawara. Zan je in samu Hajiya Rabi mu yi magana da ita, gaskiya ta samu miki wani wurin aikin. Dan nan ina ganin gaskiya da akwai matsala, Sadiya. Zaman ki a gidan nan ba zai yiwu ba.
Ke baki da tarbiyya ne? Ni da gidana sai ki tsaya min ƙiƙam. Kin ga, ke, ni ban ɗauke ki aiki ba, uwarki na ɗauka aiki. Idan kin ga ma mai gidana na cikin gidan nan, ba na son zirya ziryan nan da kike. Dan aka ki fitar min daga kicin, ki kirawo tsohuwar taki ta zo ta yi min aiki na. Uwar ina kwana? A'a, ina wuni? Dole malama fita. Muguwa karuwa. Sai ta ga mai gidana na nan ta zirga zirga munafuka, sannan ya ce ya zo ɗaukar ruwa ya barkice.
Umma, har kin gama?
Eh, na gama. Tunanin me kike haka, Sadiya?
Tunanin rayuwar mu nake yi, Umma. Daga wannan sai wannan, daga wannan masifar sai wannan.
Amma Sadiya, so nawa nake gaya miki? Ki rage irin wannan tunanin. A iya shekarunki wannan tunanin matsala ne a tattare da ke.
To Umma, ba dole in yi tunani ba. Yanzu a ce duk girman gidan nan ki kaɗai za ki ringa aiki a cikin ta, ni ban da damar da zan fita in taimaka miki.
Na san haka za ta faru a tun lokacin da muka zo gidan nan, shi ya sanya na gargaɗe ki. Ki yi haƙuri da duk abin da za ki gani ki kawar da kanki. Salamu alaikum.
A'a, a'a, ba Bilki.
Hajiya.
Sannu.
Sannu.
Matso mana, sai wani baya baya kike kaman wata kyanwa.
Sannu da hutawa.
Yauwa, ina gajiya?
Lafiya.
Lafiya lau, sannu.
To, dama ina son za mu yi wata magana ne da ke.
To bismillah.
Ina son zan kama gida ne. In ya so da safe sai in rinƙa zuwa ina miki aikin, tunda kin ga ba ni kaɗai ba ce.
Amma fa na ce dai ba laifi na yi miki ba ko, Mama Bilki?
Hajiya, wallahi baki min komai ba. Ba abin da kika yi min, Hajiya.
Ba damuwa. Nawa ne kuɗin gidan?
15,000 suka ce za mu biya.
To ba damuwa, za a baki sai ki biya su.
Hajiya, hada wahala haka? Da ina cewa ma duk wata zan ba su 3,000. To yanzu kin ga sai in ba su gaba ɗaya. Hajiya, na gode.
Ba
Allah saka da alkhairi. Allah ƙara girma.
Yawwa.
Na gode.
Yawwa.
Oh, malam. Kaga Bilkisu shiru, ba ita ba labarinta.
Ni ma tunanin da nake ta yi kenan. Ai kin gani yanzu na huta. Da tana nan da yanzu ta dogara da ni, Da ta ɗebo ɗawainiyarta da a matsala ta yi kaina, ni ko ba zan iya ba.
Ni ma wallahi ina tausaya mata, amma abu ɗaya yasa nake janta a jikina. Kar ka ce za ka aure ta.
Gaskiya ku dai mata lamarin ku sai Allah. A tsabar kishi, to dan me zan aure ta, akan me?
Yau sai ka ga laifi na, ai haka kuke halin ku maza. Da an ga aboki ya mutu sai a ce bari a aure matarsa wai a rufa mishi asiri.
To dai ai dai ba a yin ba yanzu ko.
To Allah sa kuma kar a yi.
A to. Kai. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Lala ɗan canja min wannan man.
Ai ba canji.
To.
Sai an jima.
Yau sai an jima.
Sadiya?
To, wallahi ka ji abin da ya faru.
To amma banda abin Bilkisu, me isa ni baki faɗa min ba ko tafi? Kuma ita kanta Rakiya bata gaya min kun yi haka da ita ba. To, amma yanzu tunda yake Allah ya sa na ga gurin, zan zo riƙa dan zuwa lokaci zuwa lokaci. Kawai abin da nake so da ke, ko mu tafi can gidan mu mu zauna da ku. Ina ga ai zai fi maimakon wannan wahalar da za ku yi ta sha ku.
Haka ne, amma gaskiya malam ka yi haƙuri. Gara dai ka bar mu a nan ɗin dai mu ci gaba da zaman mu. Kaga ko ba komai dai ina ɗan aikatau ɗina, asirin mu yana rufe. Kaga bai kamata mu tattara mu koma gidanka mu ƙara ɗora maka wannan nauyin ba.
To banda abinki, in ma dan haka ne, to in ke ba za ku koma gaba ɗaya, ita Sadiya ta bi ni ta zauna a gidana mana. Kin ga ina ɗan rage miki wata wahalin. Sannan zan riƙa ɗan kawo muku ɗan abin da ya sawwaka ana ɗan jalabtawa ko kuwa?
Malam, ba wai na ƙi ba ne ba, ba ko ba na son in baka Sadiya ka tafi da ita ba. Amma Sadiya ba zan iya rabuwa da ita ba, saboda na riga na shaƙu da ita. Kuma ita kaɗai ce nake da ita, ita kawai nake kalla in ji daɗi.
Gaskiya ne. To ni gaskiya ba zan iya barin a ce ahalin amini na ɗan uwana Malam Bello su ta gayyara ba. Saboda haka duk yadda zan gana, saboda ka amana da ibana ta zo ta hana ni zama lafiya. Saboda haka ku yi haƙuri mu tafi da ita kun kuma eh.
A'a, ka yi haƙuri malam. Ba wani abu, insha Allah wata rana in ya kama ɗin aje can ɗin sai ta je ai. Ai babanta ne kai.
To shikenan, ba komai.
Eh, ka yi haƙuri.
Ba komai. Tunda dai Allah ya sa na ga guri.
Nake ɗan gani in ji daɗi, ta ce abokiyar shawara in tana kusa da ni ai kaga yafi.
To yayi. Tunda dai na ga guri, to zan riƙa ɗan zuwa lokaci zuwa lokaci ina duba ku.
To shikenan.
Eh.
Shikenan.
Ba damuwa. Wannan kuma a ɗan abun nan. Anya ko zuciyata ba nema take ta kai ni ta baro ba? Abin da nake ji akan Sadiya ba sheɗan ba ne kuwa? Kai.
Malam.
Bilkisu.
Sannu da zuwa.
Oh, sande.
Marawa.
Yau ina gajiya.
Lafiya ƙalau.
Madalla.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Madalla.
Wato dama abin da isa na sake dawowa. Magana ce na mun riga mun yanke ta, nake ganin to bai kamata in bar ta a zuciyata ba. Tunda ga yadda zama ya kasance kuma ga irin halin da yake ciki, to me zai hana wannan magana ya zamana mu rufa kanmu asiri, ki zo mu aure ki. Kin ga na raba ki da wannan yawace yawacen da kike yi, dan dai aiki dai da zaki dai a gida, kin ga ba wani abu ne na mai wahala ba.
Aure malam?
Eh.
Gaskiya malam, ka bar zancen auren nan tsakanina ni da kai. Kaga ina zaune lafiya yanzu. Kaga matarka aminiya ta ce. Kuma yau a waye gari a ce yau na aure ka na je gidanka a matsayin matarka. To kaga ba ƙaramin matsala zan samu da tattare da ita ba. Allah ka yi haƙuri da Allah ka janye maganar nan.
Haba Bilkisu, banda abinki idan wannan matsala ne ta Rakiya, ni ne fa mai gidan, ni kuma na san yadda zan bullo mata. In kuma akan wannan abun sai in bata mata, wallahi sai rabu da ita. Wallahi sai in fito mata ta inda bata zata ba. Abin da nake so da ke, in dai zaki haƙura ki zo ki zauna, dan yarki dai dan ɗawainiyar da zan ɗauka na Sadiya dai Allah tuba, ko ƴaƴa 10 ne, in dai ƴaƴan malam iyalan Malam Bello ne, Allah tuba zan iya riƙe su. Balantana daga ke ba sai Sadiya. Sadiya guda nawa take? In dai kin amince kawai shikenan mu wuce zancen.
To in shawara ce na baki ta lokaci, ki je ki shawara, abin da kuka shawarta na ji daga baya.
Za mu shawara da Sadiya.
Yawwa, to ba zan koma. To ga wannan. Eh, ga wannan gashi ko ice a siya.
To Allah saka da alheri.
To madalla.
An gode.
To madalla. To, alhamdulillah, ranar wanka dai aka ce ba a ɓoyen cibi. To yau dai wannan rana Allah ya nuna mana ita, kuma sai mu gode wa Allah. Ranar aure na gashi, duk da dai na san ban gaya miki cewar ga wacce zan aura ba, amma dai ga ta nan dai ita ce na aura. Saboda haka sai a yi haƙuri don Allah a haɗa kai, ni kuma a rufin asiri, domin haɗin kanku shine rufin asiri na. Ina fatan kin fuskanta.
Ni ba abin da zaka ce min malam. Amana ta ce dai ko an riga an ci, kun haɗa kai kun ci amana ta ko? To bari in gaya maka, babu fa zaman lafiya, babu kuma haɗin kai a cikin wannan al'amari. Bari in gaya maka. Ke ko ba kin sako kafa ba? To kin sa kafa a masifa da bala'i. Bari in gaya miki. Kuma ki zuba ki gani zaman gidan nan zaki iya shi.
Yaya haka kiya wani irin zance ne?
Matsani matsani in mutu.
Kai kai. To ki yi haƙuri Bilkisu, wannan kai baki tsoro, na san za ku daidaita.
Ba komai malam. Allah ya haɗa kan.
Yawwa, ko kuma abin da nake so da ku, ga ƴar uwarku can Sadiya, ku haɗe kanku ku zama yi mata biyayya kamar wacce ta fi ba. Da saura duka kuma kenan, dan na san duka zai biyo bayana. Kar ki damu. Bilkisu, ba komai. Sadiya, ki yi haƙuri ke ma, kin ji ko? Ƴan uwanki ne ai.
Sadiya.
Mama.
Abin da nake so da ke. Dan Allah, dan Annabi, ki yi haƙuri da duk abin da za ki gani a cikin gidan nan. Ki yi haƙuri da su. Ki ɗauke su tamkar 'yan uwanki, saboda ba ki da wanda ya fi su. Duk abin da za ki gani ki kau da kai, ki yi haƙuri.
Amma anya Umma, kina ganin ku za su so ni?
Ko su soki, ko kada Allah ya sa su soki, babu yanda za su yi da ke. Musamman ma Rukayya da take a matsayin uwa a wurinki. Ki ba ta girma kamar yadda za ki ba ni. Ki zauna da kowa lafiya.
To shikenan Umma. Insha Allah zan yi haka.
Allah ya miki albarka. Amin. Ya miki albarka. Sai ki ci gaba da ayyukan da kike yi.
Kai, anya kuwa abin da nake ji a raina daidai ne? Sadiya ta ɗauke ni a matsayin uba. Anya na fito mata da maitata da kuma zalamata ba zai saka ta raina ni ba? To ai kuma ina son ta. Zuciyata tana ƙaunarta. Sannan tana mafarkin mallakarta. Ki kwantar da hankalinki, ki tsaya ki ji abin da zan gaya miki. Wata muhimmiyar magana na zo miki da ita, wanda kuma ina so magana ta kasance daga ni sai ke, kar wanda ya san, ta zama sirri ne da ke. Wato Sadiya, tun lokacin da na ganki a shago, zuciyata ta kamu da ƙaunarki, kuma ba zan iya cire sonki a zuciyata ba. Don Allah ki bani haɗin kai. Idan har kika yi min bani haɗin kai ne miki alƙawari, za ki kasance cikin dawwammamen farin ciki.
Subhanallah. Haba baba. Haba baba. Kai da na yi tunanin za ka kare ni daga sharrin azzaluman maza, yanzu kai kake so ka lalata min rayuwata? Allah sarki, ni ne maka kallon uba. Ashe kai wani mummunan ƙudurin ne a zuciyarka a kaina. Wallahi baba ba zan iya ba. Dan Allah dan annabi kai haƙuri ka tashi ka fita gaban ɗakin nan, ba zan iya abin da kake son na aikata ba.
Kar ki min mummunar fahimta, ƙauna ce tsakanina da ke. Don Allah ki duba ki gani, ki yi nazari.
Ka yi haƙuri, ba zan iya ba. Ka bar na ji da maraicin da ke bibiya ta. Kar ka ɓata min rayuwata, dan Allah dan annabi baba ka yi haƙuri ka tashi ka tafi.
Dan Allah dan Annabi ka tashi ka tafi. Ka tashi ka fita dan girman Allah. Dan Allah dan Annabi ka fita.
Sadiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi.